Barka da kasancewa tare da mu. Kamar yadda muka faɗa muku, insha Allah cikin iyawa Allah za mu tattauna tare da shugaban matasa na jam'iyyar PDP na jihar Zamfara ko kuma na Gusau Local Government, kuma wanda ɗan gwagwarmaya ne, sananne ne a faɗin jihar Zamfara. Yau wannan gidan TV mai albarka ya kawo mai ziyara a ofishin shi, inda za mu tattauna al'amuran da ke tafiya na wannan siyasa ta jam'iyyar PDP. Duk da yake Hausawa na cewa waƙa bakin mai tafi daɗi. Muna son ka bayyana muna makasudin tsayawa takaranka da kuma cin zaɓenka da kuma tarihin rayuwarka a taƙaice. Kafin mu kai nan, muna ma barka da zuwa a cikin wannan shiri. Da farko muna son mu san sunanka don masu kallonmu da sauraronmu su san da wa muke tattaunawa a halin yanzu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda ka buƙata, saboda masu kallo da masu sauraro su sani, ni sunana Awwal Abdullahi Mai Rabi'a. An haife ni a garin Gusau, na girma a garin Gusau, kuma na tashi tashin garin Gusau. Na yi karatu na makarantar boko a Ɗangaladima Primary School. Bayan cin nan na samu nasarar zuwa Birnin Ruwa Secondary School. Bayan cin Birnin Ruwa, kasancewa yadda takardu suka zuwa irin na makarantunmu na public school, rashin kyawun exam da sauransu, na yi jarabawa a Hauwa International School. Bayan cin nan na samu zuwa makaranta ta gaba da ke Sokoto.
Wace makaranta kenan? SCAS ko COE?
SCAS. SCAS Polytechnic, inda na karanci SLT, Diploma in SLT. Wannan shine takaitaccen tarihin karatuna na ɓangaren makarantar boko.
To masu kallon mu da sauraron mu, a taƙaice ya ba da tarihin rayuwar shi, inda ya gwagwarmaya tun daga firamare har zuwa secondary har zuwa tertiary institution. To Allah ya sa ma rayuwa albarka.
Amin, amin.
Wannan tattaunawa muna yin ta ne a matsayin shugaban jam'iyyar PDP na Gusau Local Government, kuma mai neman ciyaman na jam'iyyar PDP na jihar Zamfara.
Youth leader.
Youth leader kenan, shugaban matasa a Hausance. Wannan youth leader da ka samu, Allah subhanahu wa ta'ala ya baka shi. Muna da tabbacin wannan. Wani bayani za ka muna, wani irin albishir gare ka na ceto matasan Gusau Local Government? Saboda dukkan ciwon matashi, matashi ya san ciwon shi. Wani irin shawarwa gare ku idan Allah ya kaddare ku kuka samu mulki a 2023?
To alhamdulillah, gaskiya na ji daɗin wannan tambaya, saboda kusan duniya duk inda an ka ci gaba, matasa ke kawo wannan ci gaba. Duk inda aka samu canji kuma matasa ke kawo shi. To ina ma matasan jihar Zamfara gaba ɗaya da albishir cewa lokaci ya yi da za mu canza alƙiblar siyasar jihar Zamfara baki ɗaya, ta tashi daga gidan wane sai gidan wane, su gano cewa kowa na iyawa kuma kowa na da gudunmuwar da zai bayar. Saboda kowa kai da su ya kai kuma kowa yi sunan mai. To ya kamata su bar zama 'yan anshin shata, su hito a yi da su, su ma suna iyawa, ba sai ɗan gidan wane ba ko ɗan gidan wane ko kuma wanda aka ganin ya gada ko kuma da sauransu, kowa na iyawa. Su hito a yi da su, Kuma muna ba su tabbacin cewa wannan shine alƙiblar jam'iyyar PDP. Idan sun lura, ni a jihar Zamfara ko kuma a garin Gusau, ana iya cewa ni ba ɗan ɗan kowa ba ne, amma gwagwarmaya ta da nuna ina iyawa da kuma jama'ar da aka gare ni, jam'iyya ta gano ya kamata ta bani dama saboda ci gaba ta kaso ta kawo, gyara ta kaso ta yi, ba wai an maida abun gado ba. To matasa insha Allahu za a dama da su, ko da ma mu cikinsu muke, mu mun ka san matsalolinsu ko kuma mun ka san matsalolinmu, don har da mu duk matasan ne kuma matsalolinmu duk guda ne. Insha Allahu matasan jihar Zamfara da Gusau baki ɗai za muna ba su assuring na cewa za su gano an yi canji kuma za su samu a romon demokuraɗiyya wadda za a dama da su, za su amfana da ita da izinin layi.
Kasancewa za mu iya cewa a faɗin jihar Zamfara ba a taɓa samun mai ƙananan shekaru kamar ka ba, wanda gashi ya kasance shugaban matasa. Kuma a jam'iyyar PDP a matakin ƙasa akwai wani matashi wanda aka ba appointment irin naka, shugaban matasa na ƙasa, wanda ga tarihin jam'iyyar PDP ko ga tarihi ba a taɓa samun irin wannan ba. Wani irin shiri kuke da shi? Saboda sau da yawa ana cewa matasa kamar ba suna da ƙarancin tunani, irin masu shekaru irin over age sun fi su. Wani irin tunani gare ku wanda za ku iya canza siyasa irin ta bangar siyasa da kuma irin yadda za a ga matasa a ofis ofis da sauransu idan Allah ya kaddare kuka samu mulki a 2023?
Yawwa, alhamdulillah. Dama ita maganar bangar siyasa, na daɗe ina bayani kan bangar siyasa. Abun da ka kawo bangar siyasa ga matashi shine ƙure ko kuma hana shi ya cimma wani buri ko kuma burin mai gida ne. Yana cikin abun da ka kawo bangar siyasa. Mutane suna ma bangar siyasa mummunar fahimta cewa wai sai mai shaye-shaye ko kuma mai ɗauko adda ko mai menene shine bangar siyasa, ba shine ba. Yanzu ina iya zuwa in je zan liƙa poster a inda abba hurumin gwamnati, matsayina na ɗan jiha, ina da izini, ina da dama da zan je in liƙa poster ta ta jam'iyyata ko ta ɗan takarata ga wuri wanda ba na kowa ba ne, na gwamnati ne, ni ɗan jiha ne, citizen ne, ni ɗan ƙasa ne, sai a ce wasu su hana ni. To daga nan wa abun ka farawa, ko in sa su keci, ko in biyo hanya a ce a tare gayyabe hanyar kaza. Wa'innan abubuwan, to lokacin da mutum ya biyo ta nan, irin wa'innan abubuwan su ne abun da ka haddasa, saboda zuciya ba ta da ƙashi. Za ya ce shi ma sai ya yi ko kuma a'a shi sai ya yi. Lokacin da zai ɗauki wani mataki na cewa dole sai ya cimma abun da ya son cimmawa, nan ne abu ka lalacewa. Mutane suna ɗaukar bangar siyasa kawai a zo a taro a yi shaye-shaye a yi menene. Duk wanda ka siyasa bai son irin wa'innan mutane. Bai son irinsu saboda ɓata tarbiyya ne, ɓata society ne, kuma ba su da wani ci gaba. Majority su ko voters card ba su da. Ba su da in ci gaban da suka iya kawo ma a jam'iyyance ko a menene. Amma in an ka ba ɗan adawa dama, ya liƙa banner ta, ya liƙa poster ta, ya liƙa billboard ɗi ne kawai kasuwa ce, ya tallata jam'iyya ta da manuhohi nai da kuma abubuwan da zai yi ma mutane ya tallata, in ƙilan mutane suna iya su ji sun gamsu da shi, su so shi. Ƙila suna iya jin bayanan da sun kai da shi ba su gamsu da shi ba, su ce ba su yi ne. Kaga su mutane su adda final say, su adda dama ta ƙarshe ta voting, su ya kamata a ce misali. Amma inda an ka tauye ɗan adawa ko kuma an ka tauye kowane ne, ba jam'iyya ta ba, ba jam'iyyar wani ba, kowace jam'iyya mutum yake, an ka hana shi damar shaƙaƙat, to ƙarshe abun da zai yi za a je ba a ji daɗi ne ba. Saboda yana iya ɗauko wasu sojojin haya, ƙilan ma ba 'yan jiha ba ne, wasu ma ƙilan ba 'yan ƙasa ba ne, ya ce masu shi ga inda ya so ya bi, an hana shi, su taka mai. Su je su yi ruwa su yi tsaki, abun da za su, ɓannar da za su haddasa ta hi inda ma an wuce wani ma bai sanin wane ya wuce nan. To ni shawara ta kenan. Ba mu son bangar siyasa, ba mu tare da 'yan bangar siyasa. Siyasa ta lumana muka yi, siyasa mai tsafta muka yi. Gidanmu ya akwai wanda ka wata jam'iyya wadda ba wadda nika ba, ban iya tursasa shi in ce sai ya yi jam'iyyar da nika.
Kana ganin yadda Turawa ka yi conference aka haɗawa, ka zo ka yi bayani mi ci gaban mi za ka kawo, ka gai kai ci gaban mi za ka kawo, su suna ji suna gani, sannan su zaɓe ka kan wannan abun da ka gani musu.
Yauwa Honorable, kasancewa jam'iyyar PDP tun daga 1999, za mu iya cewa har zuwa yanzu za mu iya cewa ba taɓa samun mulki ba sai wanga lokacin na shi Honorable Bello Muhammad Matawalle. Kuma da ƙarshe shi gwamnan Matawalle ya tsallake ya koma jam'iyyar APC. Kuma wannan yana nasaba ga irin yadda suke faɗin cewa jam'iyyar PDP ba a ta a jihar Zamfara. Wani tabbaci za ka ba mu ko wace irin faɗakarwa za ku yi na al'umma na cewa jam'iyyar PDP tana da al'umma kuma tana da mutane da za su iya cin zaɓe?
Jam'iyyar PDP jam'iyya ce mai tsari, kuma jam'iyya ce da take da kuduri da niyya ta kawo ci gaba, kuma jam'iyya ce wadda insha Allahu by 2023 za ta anshi tun mulki tun daga ƙasa har jihohi har local government baki ɗaya. Mutane ne ka san mai biɗa ko ina yana gani, ya shiga nan ya hita nan, ya shiga nan ya hita nan, amma ƙarshe in mutum ya yi imani da Allah, Allah ka ba da mulki, shi zai ba shi. In ka hita ga jam'iyyar ka shiga can, ba shi zai sa ka ci zaɓe ba. Allah shi ka bayarwa lokacin da ya so, daidai lokacin da ya so. Saboda haka muna ma mutanenmu assurance cewa su sa garansu cewa mulki insha Allahu zai dawo hannunmu by 2023 bi iznillahi. Mun shirya ma zaɓe kuma za mu ci gaba da awareness na mutanenmu birni da ƙauyuka. Insha Allahu za mu ci gaba da yi har sai mun cimma burinmu bi iznillahi.
To masu kallon mu da sauraron mu a halin yanzu, idan yanzu kuka kamo wannan gidan TV kai tsaye, muna tattaunawa tare da shugaban matasa na jam'iyyar PDP na Gusau Local Government. Kuma mun tattauna abubuwa masu muhimmanci, kuma insha Allah za mu ci gaba da tattaunawa kamar yadda a halin yanzu. Honorable, a matsayinka matashi kuma mai ƙananan shekaru, wanda kila ga jam'iyyar PDP ba a taɓa samun mai ƙananan shekaru irin ka ba. Wannan yana nasaba kamar yadda ka faɗi da irin jajircewa da irin ƙoƙarin da yake. Muna son ka faɗa masu kallon mu da sauraron mu, ita wannan jam'iyyar PDP a Gusau Local Government, kana ganin kuna iya cin zaɓe a Gusau Local Government, duk da yake cewa jam'iyyar PDP, jam'iyyar APC, akwai jam'iyyar APC a wannan ƙaramar hukuma, kuma akwai 'yan siyasa manya waɗanda wasu na hasashen cewa kamar ba za ku iya ba?
Kamar dai yadda na gayi maka, kowane lokaci matsayinmu na musulmai muna sa Allah gaba ga kowane lokaci da kuma duk abin da za mu yi. Mun yadda ba mu da ƙarfi, ba mu da dubara, ba mu iya ba, mun dogara ga Allah. Allah shi ya ba da dama a nema, kuma muna nema, kuma shi ya ce duk mai nema yana tare da samu. Mutanen jam'iyyar PDP shirye suke, da kuma sauran mutanen jiha da na Gusau Local Government a shirye suke, saboda sun ga riƙon da an kama jihar su, sun ga riƙon da an kama local government ɗinsu, sun ga riƙon da an kama ƙasarsu baki ɗai. Shirye suke da su kawo gyara. Saboda haka ni on my own ina da assurance cewa insha Allahu by 2023 za mu kakkaɓe wa'innan matsalolin baki ɗai, kuma za mu kawo mulki salon alon insha Allahu.
Kasancewar jam'iyyar PDP a jihar Zamfara kusan sabbin shugabanni ne, kana ganin ba ƙalubale ne gare ku ba a ce wa'annan suna saman mulki, a ce ku anshe mulki cikin sauƙi haka nan zai yi?
Eh, yana da sauƙi. Abu ne mai sauƙi ga wurin Allah da kuma mu da irin shirin da mun kai. Abu mai sauƙi ne mu anshe mulki gare su, saboda ni ba su as sama ba, wasu as sama su ma sun ka hau. Saboda haka su ma suna iya hita, wasu su shiga. Gidan mulki da kasan abun nan ne, ɗaki ne, wanga na shiga, wanga na hita. Saboda ba a yi shi don dawwama ba. Saboda haka abu mai sauƙi ne, waɗanda as sama su ma sabbi ne kamar mu. In ka bi shekaru 2 zuwa 3 baya, ba su as sama waɗannan kujerun ba gaba ɗaya. Tun daga gwamnan da kwamishinoni da kowa duk ba su ba ne. Wasu ne daban Allah ya anshe ya kawo su. To Su ma abu ne mai sauƙi wurin Allah ya anshe gaba ɗaya ya kawo wasu.
Yauwa, kasancewa jam'iyyar PDP yanzu kana ɗaya daga cikin wanda ake damawa da su tun daga ward level har state level a matsayin ka shugaban matasa. Saboda shugaban matasa ba ƙaramin kujera ba ce, ko da dukkan abin da za a yi to da matashi ne ake yi shi. Kuma bai yiwuwa a ce a yi wani taro ko wani meeting ko wani abu ba tare da ku ba. Yanzu wani hali jam'iyyar PDP take a jihar Zamfara?
To, jam'iyyar PDP a jihar Zamfara tana cikin hali madaidaici, wanda shine a halin ɗauko gyara, kasancewa gibuna da ta samu na wasu ɗiyanta da jikokinta da ta masu riga sun ka hita. To, duk lokacin da an ka ce akwai abun nan, ana samun substitute ko wurin ƙwallo, in an cire wanga sai an dawo an dibawa za a sa. To, wannan bagiren ne jam'iyyar PDP jihar Zamfara take ciki. Tana cikin hali na maye gurbunan wa'inda sun ka tahi sun ka bar jam'iyyar. Shine a hali current halin da take ciki. Babu hayaniya, babu husuma, babu faɗa, babu ko a wannan ja-in ja a cikin jam'iyyar PDP a halin yanzu. Jam'iyyar PDP sumul take yanzu a halin da take ciki, current abun nan da take ciki yanzu. Tana cikin hali ne kawai na maye gurbi, kuma wanda insha Allahu nan da 'yan kwanaki kaɗan za a cike gibunan wa'inda an ka rasa, insha Allah.
Abu na kusa da ƙarshe, kamar yadda ka yi bayanin cewa insha Allah za ku samu mulki a 2013. To amma mulki bai yiwuwa dole sai da kuɗi. Kamar neman mulki, akwai inda dole baki ba zai yi amfani ba, dole kuɗi, akwai inda kuma ƙarfi zai yi amfani da sauransu. Kasancewa gashi ba ku da gwamnati, kuma nema kuke yi. To ta yaya za a yi a matsayinka shugaban matasa na Gusau Local Government, ta yaya za a kauda siyasar ba da kuɗi yadda mutane za su hankalto irin halin da ake ciki, kama daga rashin tsaro, yunwa da talauci da ya addabi mutane da sauransu? Wani shirarwa za ku kawo a kai?
To, maganar gaskiya, siyasar jihar Zamfara ko kuma ta Najeriya baki ɗai ba a shirya ma rashin ba da kuɗi gare ta ba gaba ɗai. Abin da ya sa kuma ni gaya haka shine saboda mu ba mu kai wayewar sauran ƙasashen duniya ba, waɗanda kowa ya san right na kai ne, kuma gwargwado gwamnatocin ƙasashensu suna yin iyakar ƙoƙarinsu. Dole ne biɗan mulki kawai yadda ka gayi a jam'iyyance, ko baka da kuɗin nan sai ka yi iya abun da kaka iya yi. Ƙilan ana son 70%, to dole ne sai ka yi ƙilan ko 25 to 30%.
Ni ina magana a matsayinka matashi, ta yaya za a yi, wani irin tunani gare ka na kau da siyasar kuɗi? Yanzu za ka ga idan an zo layin zaɓe, za ka ga wani sai an bashi ₦1000, wata sai an bata atamfa, wata sai an bata indomi sannan ta yi zaɓe, ko da ga wanda take da ra'ayi. To wani irin tunani gare ka ko kuma wani irin wayar da kan matasa za ka yi kafin 2023 ya kasance an kau da wannan tunanin na cewa mutane su san cewa halin da muke ciki na idan an ka sai ka ₦1000 to kana iya shan wahala shekara 4 ko 8 da sauransu? To wani irin tunani kake a kai shi ko wani irin shirarwa ne za ka yi?
To wannan kamar yadda ka yi bayani, aiki ne, haƙƙi ne namu mu da a tare da mutane, especially matasa. Duk wanda ka ga ya jajirce ga ainihin layi na zaɓe tun safe ƙila har dare yana ƙoƙarin ya yi voting ko ya jefa ƙuri'a tai kuma ya kasa ya tsare, to alal haƙiƙa an tsayan mai da ɗan takarar da ya kaso. Shi ɗai ne wanda ka san abun da abun nan ne Hausawa ka cewa, so hana ganin laifi. In an ka tsayan mu da jiha, tun daga matakin jiha, local government, jiha da ƙasa baki ɗai, 'yan takarkarun da sun ka cancanta kuma waɗanda suka so shine wanda za ka je ka yi zaɓe ba tare da an baka ko sisi ba. Saboda ni kana so kuma kana da yaƙinin cewa wanda kaka so zai kawo gyara kuma zai kawo ci gaba. Na biyu kuma sai an tsayar da waɗanda na cancanta. Ba a diba cewa wane na da kuɗi. In an ka yi haka nan, ƙilan in an ka tsayar da wanda adda kuɗin, to lokacin zai yi amfani da kuɗi ne.
In an ka tsayar da wanda bai ba da su, ina ba da misali ga duk a Nigerians nan, an tsayar da President Buhari ya ci mulki bai ba da ko naira ba. Me yasa? Saboda mutane na so ne daidai wancan lokacin.
Yanzu ba a so ne kenan.
A'a, yanzu gaskiya abubuwan sun canza saboda halin da mutane sun ka shiga ba haka sun ka zata ba. Saboda haka yanzu in an ka jera mai layi, wallahi ina ga ƙuri'a sai ƙilan sai dai ta gida ne ko ita sai in ya kasa ya tsare ta gida ne ɗin.
Kana ganin jam'iyyar APC ba ita za ta ƙara dawowa ba in aza?
To jam'iyyar APC muna masu fatan su gama lahiya dan sun gama. Su gama lahiya, su tattara ina su ina su su wuce. Sun yi an gani kuma an ɗanɗana an jiya. Kowa yanzu Najeriya ya ji ga jiki ne, ya ji abin da aka ce ma tsintsiya ko kuma APC a jam'iyyance.
To da abu na kusa da ƙarshe, wani kira za ka yi ga al'ummar jihar Zamfara gaba ɗaya, ba Gusau Local Government ba, na wannan jam'iyya, irin shirarwan da kuke da shi da irin su zo su rungumi wannan jam'iyya, wani kira za ka yi?
Eh. Abu na ƙarshe da kamar yadda ka ce, kirana ga al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya shine su dawo su riƙe Allah, su ci gaba da addu'a. Ga kasancewar da halin da jihar take ciki. Shi a abun da ya kamata kowa yanzu ya mai da hankali. A ci gaba da addu'a da roƙon Allah ya hiddan mana da bara gurbi daga cikinmu, ya kuma kare mana jiharmu, ya dawo mana da zaman lahiyar da mun ka rasa, ya zannar da mu lahiya, ya amintar da mu. Shi a abun da ya kamata kowane ɗan jihar Zamfara ya fara riƙewa farko. A ci gaba da addu'a kowace salloli. An san jihar Zamfara da addini, amma kuma Allah ya jarabce mu da waɗanda. To jihar Zamfara, ku dawo ma addini, ku riƙe addini sau da ƙafa, a ci gaba da addu'a.
To kai honorable, ba ganin cewa ka yi haƙuri za ka ce ka ba ganin cewa dukkan wannan matsalolin da aka samu na harkar matsalar tsaro duk galibi don matasa ne.
A'a, ba matsala.
Da wuya ka ga an kama tsoho ɗan shekara 60, 70, za ka ga 80 to 90%, kashi 90 zuwa kashi 80, za ka ga duk matasa ne.
Eh, eh, eh.
Shin wani kira za ka yi a matsayinka shugaban matasa ga waɗannan mutanen da suke kashe mutane, suke addaban mutane, suke using da ƙuruciyarsu ba hanyar da dace ba, wani kira za ka yi?
Kiran da zan yi, eh,
Abu na ƙarshe.
kiran da zan yi gare su shine su ji tsoron Allah na farko. Su sani in ka kashe mutum, kai ma Allah na iya kashe ka, kuma ku haɗu can Allah ya ma hisabi daidai da ka kashe mutum. To na biyu kuma, in akwai wani abu da an ka masu ko kuma aka masu, suna iya su haɗa delegates su isko gwamnati su zanna da ita a hukumance. Dan ni ina da assurance cewa su kansu ba su jin daɗin abubuwan da suka yi. Ba wanda zai kashe mutum ya ce ya kwana lahiya wai yana jin daɗi yau ya yi kisa. Babu shi. To in akwai abun da an ka masu, gwamnatin da as sama ta adda damar ta je ta zanna da su, ta tattauna da su. In abun nan mai yiwuwa ne ta gyara shi, mu mun hi son haka nan. In kuma ba mai yiwuwa ba ne, muna musu roƙon Allah ya yi muna gaba da su, Allah ya muna maganin su, Allah kuma ya kare mu da su. Shi ne kawai abun da zan ce.
To wani kira za ka yi ga 'ya'yan jam'iyyar PDP?
Matasa kuma su yi amfani da ƙurciyarsu yadda ta kamata. Saboda ita ƙurciya nan a beginning, nan a farko, duk abun da mutum ya ginu gare da shi zai tashi. In ka ɓata ƙurciyarka wurin shashanci da abun nan ta'addanci, to ƙarshe ba zai ma kyau ba. Za a ga mutum da ɗiya da jikoki, amma sai ka gan shi kwance, walaƙance, ko kuma gashi nan an rasa ma wanda zai zo ya ba shi wani taimako. In an ka ce ai wane ne, sai ka ji an ce ba ku san ai abun da ya yi ba lokacin da. Sai ka ga kowa na gudu ne. Ai lokacin da yana da ƙurciya ai an sha wuya tai. Ai yanzu ma dalla ma da Allah ya mai haka. Sai ka ga kowa yana ƙyama tai, bai ƙarshe ne dai bai zai yi kyau ba. In fact. To muna roƙon matasa su yi amfani da ƙurciyarsu wurin gina al'umma, wurin ba da gudummuwa ga jiharsu da ƙasarsu da kuma addininsu. Su kuma kai kada ka wai zama ɗan banga siyasa, ka yi tunanin cewa duk abun da wane ya zama, ya zama gwamna, ya zama shugaban ƙasa, ya zama minista, kai ma kana iya zama. Saboda mi ba Allah ya turo list ba ya ce su wane za su yi ba su wane ba. To ka sa ga ranka kana iya zama komi, kuma in ka rasa daga Allah ne. Shi zai sa ka samu wannan sanity ɗin kuma ka yi abun da ya kamata. A yi amfani da ƙurciya inda ya kamata. A abun da nika shawartar matasa ke.
Kasancewa so da yawa za ka ga an tattaunawa maybe ana baro wani abu, ko kana da wani abun da kake son ka ƙara da shi.
Eh,
Abu na ƙarshe, daga nan sai mu rufe.
eh. Abu na ƙarshe wanda nika so in ƙara da shi shine, A jam'iyyar mu ta PDP, tun daga members da executive, elders, ina son in yi amfani da wannan dama in sanar da su cewa akwai aiki ja gabanmu na su jajirce, na kuma kowane lokaci mutum ya samu kai nai ya ringa tallata jam'iyya tai, ya kuma ringa yaɗa manufa tai. Ko wane irin wuri ne, kuma kowane irin a wannan gara ka ce a'a kana ɓoyon jam'iyyarka ko kuma kana tsoron a ce ƙilan wane ɗan PDP ne da sauransu. A ka hito ka tallata jam'iyyarka da kyakkyawan manufa cewa kana yaɗa jam'iyyarka, kowa ya san ga inda ka samu gaba, ga kuma abun da ka kai. Sannan su elders namu muna roƙon su da su ƙara ba da dama kawai yadda sun ka ba matashi iri na dama, su ƙara ba waɗanda suka iyawa dama cewa su hito, waɗanda za a yi gwagwarmaya da su, waɗanda za su kuɓutar da jihar ga daga halin da take ciki. Insha Allahu shine saƙo na ƙarshe da aggaren ga jam'iyyance.
To masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka kai ƙarshen tattaunawa tare da shugaban matasa na jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar mulki na Gusau, wanda aka fi sani da Mai Rabia, kuma sananne ne a faɗin jihar Zamfara, ba ma a Gusau Local Government ba. Don haka insha Allahu idan muka ƙara buƙata wani lokaci, za mu ci gaba tattaunawa da kai lokaci bayan lokaci. Muna godiya bisa ga lokacin ka da ka ba mu. To masu kallon mu da sauran mu, a nan muka kawo ƙarshen zantawa da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.